To yanzu hukuncin shi a wajen Allah kamar ma baya nan ne aka yi. Wa man gaba anha, wanda kuma aka yi baya nan, amma faradiyaha, amma daga nesa ko da ya ji labari an yi, sai ya ji daɗi, sai appreciating, sai ya ji cewa an kyauta. To kaman kana kaman shahida, to zai zama zunubinsa daidai ne da wanda ya je wajen. Kaga baya nan, amma ya ba da gudunmawa ta fuskan jin daɗi. An fahimta? Kun gane bambancin? Wancan shi yana nan aka yi, amma ya kyamaci abin, sai ya zama na bai da laifi a wajen Allah kamar ma baya nan aka yi. Shi kuma wannan yana nan, a baya nan aka yi, amma ya yarda da abin da aka yi din. Kamar yadda malamai suke cewa, rida bil kufri kufrun. Duk wanda ya yarda da kafirci, shi ma kafiri ne. Duk wanda ya yarda da sabon Allah, daidai gwargwadon contribution da ka bayar, daidai gwargwadon laifin da kake da shi wajen Allah. An fahimta? Wani ne ya ɗauko motar giya, ya ɗauko giya a mota, sai motar ta mutu a hanya, sai ya ce ku zo ku tura masa. Sai ka ce a'a, kai ba za ka yi tura ba, amma ka san wanda za su kira su tura masa. To wanda ka kira ya tura masa, to wannan laifi ne shi ma kansa. An bayyanta? Ko ne ya zo tambaye ka ce, da Allah ina ne gidan karuwai? Sai ka ce in kai nan lungun, kai haka can ne. Kai baka zuwa kuma baka harkan, amma an tambaye ka, ka nuna inda waje yake. To wannan zunubin da zai je ya aikata, kana da kwamisho a kansa. Kun lura? Babban hatsarin 'yan media, musamman 'yan TikTok, 'yan Facebook, 'yan waye, wanda za ka je ka samu mutum zai je following ɗin wani page ko ya following ɗin wani account na TikTok, kuma ya san sabon Allah ake a wannan abin, baɗala ake. Wannan following ɗin da kai kayi contribution, kai contributing kansa, kana da sakamako. Ko da zuwa kake kana zagi cewa ba a kyauta ban ba nasiha ya kai ka ba, shi ma nasiha in kai ɗaya, biyu, uku ka gaba ɗauka ba, ka ƙara gaba. Tunda Allah cewa ya fazakir fazakir inna fa'atin zikira, ayi wa'azi a inda wa'azi zai amfani, ko ba haka ba? To wannan mutane da suke zuwa suke following din shafi, to wannan following din da kuke yi, kuna ƙara ƙarfafa mai laifin ne. Domin in ba da followers ɗin ba, da me zai laifin? Yanzu wanda za su zo su yi baɗala a Facebook ko a TikTok, da ai suna samun ƙarfi ne saboda suna da followers ɗin. Tana da followers 1 million, 1 point something million haka, ko 100,000 ko 200,000 ko 300,000. Wannan 300,000 ɗin ai ƙarfafa ta suke yi. To gwargwadon ƙarfafa ta da suke yi ko ƙarfafa shi da suke wajen saba ma Allah, to gwargwadon laifinsa a wajen Allah. Shine kwatankwacin abin da Allah ya ma mutanen Annabi Salihu a lokacin da aka soke taguwa. Ai ba duka suka soke taguwar ba, mutum da ya soke ta. Amma mai Allah ya ce? Fadandama alaihim rabbuhum me bi zambin, sai ce fasawaha. Allah ya ce wala ya khafu uqbaha. Allah ya ce sai muka musu fadandama bisa ga zanubin su, sai muka daidaita zanubin kowa da kasansa. Kowa sai aka daidaita azabar kowa da kasansa. Saboda lokacin da aka soke taguwar, akwai wa'inda sun ci naman, akwai wanda kuma ba su samu naman ba, amma sun ji daɗi. Daɗin nan kowai da suka ji, Allah ya ce ga taku rabon. An bayyanta? To aka a wajen alkhairi, gwargwadon gudunmawar da ka bayar, alkhairi ya ci gaban, lada ne. Haka wajen sharri, gwargwadon gudunmawar da ka bayar. Haka waƙoƙi ta 'yan baɗala, ku ke zuwa ku siyo da kuɗaɗen ku, da ba ku siya ba za su yi ba. Ku ke zuwa. Haka sharing, wannan sharing da kake gani a Facebook, wani abu kai sharing, wallahi in dai baɗala ne, duk wanda ya biyo ta ƙarƙashin sharing ɗinka ya kalla, in su 100 ne, kana da ladan mutane, kana da zunubin mutane 100. Sharing kawai da kai yasa akwai wanda sharing zai kai shi wuta. Haka nan idan wa'azi ne kai sharing, mutane 100 suka kalla, ko mutane 200, ko mutane 1000 suka kalla, ta dalilin sharing ɗinka, To kana da ladan mutane 1000 nan ta dalilin sharing ɗinka da suka kallawa. Haka kuma waƙa, haka kuma kowace irin badala. To yau da kake ganin mutane kan harkar banza, ba din ana samun masu bibiyan su ba za su yi ba. To kaga kenan kusan za mu iya cewa masu bibiyan nasu sun fi laifi, don suke ƙarawa ƙarfafa su, suke ƙara tallata su. Lokacin da wannan gidan jaridan Sahara Reporters ta fito ta yi wasu maganganu mara daɗi kan manzo Allah, matakai muka ce a ɗauka. Wannan matakan yana daga cikin matakan da ya karya gidan jaridan. A yanzu tasirin da take da shi ba ta da shi kamar da. Kun lura? Ba ta da shi kamar da. Lokacin da suka kwatanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wannan la'anannan mutumi na ƙasan Yarbawa wannan, to tun daga nan muka yi fatawa muka ce kowane irin musulmi hukuncin da za mu gidan jaridan kowa ya unfollowing ɗinta. Dandanan gidan jaridan yana da wajen followers 1 ko 2 point something million ko 1 point something million haka, amma cikin lokaci kankani ya zube. Yanzu gidan jaridan ma ba maka jinta. Allah ya kaskanta shegiya, kuma muna fata Allah ya ci gaba da kaskanta ta. To haka ake yi wajen yakan ba ku a yaƙi da za ku yi ta ba ta hanyar me, ba ta hanyar makami ba, cikin ruwan sanyi za ku yi maganin mutum. Cikin ruwan sanyi za ku yi maganin mutum. Yanzu ko shi mai Facebook ɗin kanshi ba shi ne ra'asul jarima ba, shi ne kankat ko shi ma yanzu ai tashi ta same shi. Yanzu kaga ai matakan da ya ɗauka a baya kan mutane, hatta mu sai da ya shafa. Shine duk shafin da suka fito lokacin da Deborah ta yi zagin nan aka kashe ta, duk shafin da suka yada karatukan malamai da yake nuna goyon bayan wannan kisan, sai da suka bi suka karya shafin nan, hatta shafin mu sai da suka karya shi. Amma yanzu je ka tambaya hasarar nawa yayi na dukiya, ya yi hasarar fiye da rabin dukiyarsa. A yanzu haka magana da ake kenan, ya yi hasarar fiye da rabin dukiyarsa. To kaga waye yaƙin? Allah da kansa ya yaƙin. Wakafa Allahu almu'minina qital. Ko magana na yan Palestine ka ɗauko, ana zaluntar mutanen Palestine, akan tsohon account ne da ke da shi, just kawai sharing ne na hoton mutanen Palestine kawai sai suka rufe account ɗin. Dan me zan sharing na mutanen jawabin mutanen Palestine? To yau gashi shi ma in ba sa ba yana ji yana ganin kila sai dai ya siyar da shafin, ko kuwa ba shi kenan ba. To shi yasa Allah da kansa ya riga ya yi gaskiya. To da haka gwargwadon contribution da ka bayar, akwai wanda zai iya zuwa a ce za a yi biki, kuma wannan bikin za a sawa ba Allah, a ce ana buƙatar gudunmuwanka. Idan ka bayar to zai zama kaman da ka ya kai, domin ka ba da gudunmuwanka. Kowace irin sabon Allah ne, kowace irin gudunmawa. To ka ji aka ce hatta in ka ji daɗi a ranka to ka shiga sabo. Shi yasa Allah ya ce wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayatina yustahza'u wa yukfaru biha wa yustahza'u biha. Allah ya ce fala taqudu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghairi. Tuna an sauka cikin littafi kan cewa idan kun ji ana taba ayar Allah, ana musguna ma addini, Allah ya ce mun hane ku ku zauna tare da masu wannan aikin. Anda Allah ya ce innakum idhan misluhum, in ba ku tashi kun raba gari da su ba, Allah ya ce kenan kun zama irin su. Sai su inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah zai haɗe kafirai da munafikai cikin jahannama baki ɗaya. To shi yasa kowa ya iya bakinsa kan duk wani abu da zaka zo ka ba da goyon bayan ka akai, to zaka tashi kiyama tare da wayannan mutanen, kuma duk inda suka je wuta in suka je kai ma can zaka. Shi yasa annabi ya ce almar'u ma'a man ahabba, mutum yana tare da wanda yake so. In mutanen banza su ne a gabanka, to kana tare da su rana da kiyama. To duk irin wa'annan abubuwa suna nan wanda yake tabbatar da cewa duk wanda ya yadda da wani abu. Shi yasa annabi yake cewa man ra'a minkum Munkaran, sai ce mi? Falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisani, fa in lam yastati fa bi qalbihi. Sai ce wa zalika adhaful iman. Duk wanda ya ga abin ki mara kyau, Annabi ya ce ka kawar da shi da hannunka. Idan kawarwa da hannu ya gagara, baka da wannan power, ya ce kai magana da baki, ka ce a bari, kai nasiha, kai wa'azi. Idan wannan ma ya gagara, sai Allah ya ce fa bi qalbihi, mutum ya kyamaci abin a ransa, wannan shine mafi raunin imani. Kaga kyamatan ma abin a rai ibada ne. Kaga ana abu ba za ka iya hana ba, kuma ba za ka yi magana ba. Idan kai magana cibi ya zama kari. To ke ka kyamaci abin a ranka, ka ji cewa baka jin daɗin abu, shikenan sai ka sa kai ka wuce. Kamar yadda Annabi Lut ya yi lokacin da mutanensa suka saba, ya ce da ina da ƙarfi da na bangaje ku, da na yaƙe ku, amma tun da ba ni da ƙarfi shikenan dole faɗa muku ko zai ci ku ji tsoron Allah, alaysa minkum rajulun rashid, da abubuwa makamantan wannan. Allah ta'ala ka tsare mu, ka tsare imanin mu. Akwai hadisi wanda yake mai namba ta 700.